To, yau na dawo za mu yi magana akan annual returns. Mutane da yawa za su ce wai suna ta cewa ba su san me annual returns ba. Lokacin da suka yi registering business ɗinsu, ba wanda ya gaya musu akwai wasu dues da za su biya to CAC. To, yau ki sani ko ka sani, in dai business ɗinka ka yi registering ɗin shi da Corporate Affairs Commission, wato CAC, to akwai wasu dues da ake biya masu to CAC every year. For business name, tsakanin January to June. After June 30th sai ka biya kuɗi, kin biya kuɗin penalties, that's 5,000, extra 5,000 akan kuɗin da ake biya normal fees. For companies, after 14 days after annual general meetings ɗinsu, idan ya wuce shi ma za ka biya ko za ki biya extra 5,000. Haka for incorporated trustees. Amma idan kamar yanzu kin bi registering business ɗin ki farko ne, za ka jira sai after 18 months of incorporation. Kamar yanzu in ka yi registering business ɗinka a ko kin registering business ɗinki a July, June ɗin, January, sorry. So za ki irga from February to 18 months, lokacin za ka fara ko za ki fara biyan annual returns. And in lokacin na yayi, ba ruwan CAC, ko da ki making profit ko ba ki making profit ba, as long as business ɗin kin registering ɗin shi da Corporate Affairs Commission, dole sai kin biya wannan dues ɗin. So yana da mahimmanci mutum ya riƙa biya akan lokaci to avoid biyan kuma wani extra penalties. Na ga mutane da yawa, akwai wanda kwata-kwata business ɗin shi ma ya fi shekara 10, wasu 20, kuma ba su taɓa filing annual returns ba sai yanzu. Mun san CAC around July 2023 sun fito da list na companies wajen 10,000 companies da za su yi delisting sunayensu saboda ba su biyan dues ɗinsu. To sun yi ta ba da grace har December, har yanzu an yi extended to April 2024. So yana da mahimmanci mu riƙa bin doka, mu taimaki kasuwancinmu. So idan kana so ko kina so ki san business ɗinki is active or inactive a CAC, ki je search.cac.gov.ng. In kika ya buɗe, ki sa sunan business ɗinki ko ka sa sunan business ɗinka. Idan kin ga an rubuta inactive da red rubutu, to CAC suna binki. Idan kuma an sa active da green, to ba a binki wani bashi ko ba a binka wani bashi. So yana da mahimmanci mu mai da hankali akan bin doka, mu taimaki business ɗinmu. Na gode. Idan kuna so a taya ku da filing annual returns, kuna iya min DM ko kuma ku clicking link ɗin bio ɗina mai magana ta WhatsApp.